Mijin Matacciya, babi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita kanta zata sha mamaki. Waɗannan kalaman nasa ne suka sake saka wa zuciyarta natsuwa, har ta ci abincin da ya kawo mata da yawa, ɗan kaɗan ta rage, ya bata ruwa ta sha. 5K ya bata wai ta yi kuɗin mota, amma da ƙyar ta karɓa. Daga nan ya raka ta mota suka yi sallama, don tuni motarsu ta cika. A gajiye lis ta isa ɗan ƙaramin ɗakin ta da ke kwatas ɗin malamai. Sallah kawai ta yi, ta dafa noodles ta kwanta domin ta huta, wanda ba ita ta tashi ba sai la'asar lis. Wannan ɗin ma wayar su Hajara ce ta tada ita. Bayan ta ɗauka suke ce mata wai zama wuri ɗaya ya ishe su, yau suna son su kawo mata ziyara. Tashi tayi tayi wanka ta shirya tsaf cikin doguwar riga ta atamfa, sannan ta ɗora musu abinci kafin su ƙaraso. Tana shirin sauke supageti jollof ɗin da ta dafa mai ɗauke da kifin gwangwani, su Hajara suka ƙaraso. Sun yi murnar ganin juna sosai saboda rabon su da haɗuwa tun ranar da suka rabu na wancan watan. Don wannan watan ma ba rana ɗaya suka yi ba, har magariba suna tare, amma sam bata sanar da su cewar za a yi mata aure ba. Sha'anin gabanta kawai take yi, don ko da Anty Salaha ma ta kira ta akan maganar gyaran da sauran abubuwa gyara da ake yi wa amarya, cewa tayi bata so. Anty Salaha kuwa tace to ko bata so ita zata yi mata, in ya so ta zubar. Ai kuwa wallahi zan zubar, in ma an yi auren kenan, ta faɗa cikin ƙunƙuni. Anty Salaha na jin ta, amma dai bata yi magana ba, kawai sai ta kashe wayarta. A gefe guda kuma Mujahid na ci gaba da bata tabbacin sai maganar aurenta da auren nan ta rushe, sai ya hana wannan auren in dai yana raye, to ba za a yi shi ba, sai dai a fasa da minista shi a yi da shi. Waɗannan kalaman nasa ne ke saka wa zuciyarta cikakkiyar natsuwa da farin ciki, shi yasa take abinta gaba ɗaya da daɗi. Kallon kowa take yanda gida suka ɗauki abin da muhimmanci. Gashi komai aka yi sai Yaya Shamsu ko Anty sun kira sun faɗa mata. Don ko ɗazu sai da Anty ta kira ta wai za a kawo lefenta gobe. Ga su a gida sai aikin nama suke yi da snacks, sun ba da kwangila sun biya a yi musu. Baki ta taɓe a ranta ta ce sa yi sa gama, aure dai ba yin sa za a yi ba, kamar yadda Mujahid ya saba sanar da ita. Kuma wani sharri na shaiɗan, a yanzu kusan kullum sai sun yi waya da Mujahid fiye da sau 5, saɓanin da, wanda a da idan ya kira ta ma ganin nacinsa take yi, amma yanzu ko bai kira ta ba ita tana kiransa, saboda wani son shi ne kullum ke ƙara shigarta. Kamar yadda Anty Salaha ke sanar da ita, an kawo kaya kuma an yi bajinta, an yi rawar gani, kowa ya ga wannan kayan ya san babu ƙarya, an kashe kuɗi sosai a cikinsu. Har da kuɗin ɗinki 100,000, kuma gashi biki ya matso, don haka ya kamata ta dawo gida ta zo a yi abin da ya dace. Kuka ta fara yi, ta kira Mujahid tana faɗa masa abin da ke faruwa. Nan ya ce mata babu komai, ta yi yanda suka ce ɗin, hakan ba zai ba su matsala ba. Hutu ta je ta rubuta har na tsawon sati 3, domin bikin saura sati 1 da kwanaki 2. Kamar wacce idan ta tafi ta tafi kenan, haka ta harhaɗa kayanta tsaf, washe gari ta nufi Kano. Bayan ta koma gida, a ɓoye suke haɗuwa da Mujahid suna yin hira, yana sake kwantar mata da hankali. Tun ranar da ta koma kuma Anty Salaha ta fara kawo mata kayan gyara iri na amare, amma bata sha, sai dai ta faki ido ta zubar. Gaba ɗaya gidan shirin biki ake yi ganga-ganga. Bugu da ƙari an sake gyara gidansu tsaf, ya sha fenti, ya sha gyara na musamman. Duk shirye-shiryen da can gida Gombe ke faman yi. Shi kuwa mai gayyar mai aiki, wato ango, yana nan Abuja yana harkokinsa na ayyuka, domin ayyuka sun sako shi gaba, ba shi can ba shi nan, kullum cikin yawon ayyuka yake, ba shi da ƙwaƙƙwaran lokacin kansa. Kullum da garin da zai je, banda yawon taruka Babu abinda yake yi. A gaggauce yake fitowa daga tamfatsetsen ɗakin shi, hannun shi riƙe da agogon azurfa. Ya sha sky blue ɗin shadda mai tsada da kyau. Yana tafe yana ƙoƙarin ɗaura agogon suka yi kiciɓis da Aryan, wanda ke sanye cikin kayan shan iska. Kasancewar weekend ne babu school. Rungume shi ya ida yi, sannan ya ɗaga kai yana kallon shi. "Papa, zan bi ka wurin Mommy." Murmushi yayi ya ɗaga shi sama ya riƙe shi yana kissing ɗin face ɗin shi. "Good morning, my lovely son. Waye ya ce maka wurin Mommy zan je? Zan je Lokoja ne fa, ba Gombe zan je ba." Maƙale kafaɗa Aryan yayi ya sake riƙe shi kamar zai yi kuka. "Zan bi ka Daddy, ni ka kai ni wurin Mommy na. Hajiya ta ce an kusa kawo ta nan." Kan dining ya nufa da su yana murmushi. Wallahi shi har mantawa yake yi da wani batun auren nan, saboda sam ba shine a gabansa ba. Shi sabgogin gabansa ma sun ishe shi, domin yawa gare su, wanda idan har ba mai cikakkiyar lafiya kamar sa ba, to mutum ba zai iya yin shi ba. Shi ɗin ma da yake da lafiyar ya aka ƙare? Stress da zama babu cin abinci, kusan ko da yaushe cikin ƙara masa drip ake. Shi yasa a mafi yawan lokuta ya fi danganta wannan muƙamin nasa da wahala. Zama yayi saman kujera ya ɗaura Aryan akan glass table ɗin yana kallon shi. "Aryan, ka bari in je Lokoja in dawo, zan zo in ɗauke ka mu je Gombe ɗin. But yanzu ka zauna gida. Kaga anjima kaɗan lesson teacher ɗinka zai zo." Ɓata fuska Aryan yayi ya soma murtsuka ido. Da ƙyar ya samu ya lallashe shi ya kai shi wurin Umma Barira, sannan ya fita ta ƙofar baya. A lissafinsa ma shi ba za a yi bikin nan yana ƙasar ba, domin zai tafi ƙasar Spain shi da 'yan wasan ƙwallon kwando, inda za a je a ƙara wasan, kuma yana son ya halarta domin yana da muhimmanci abinda zai gabatar a can. Sai dai yana shakkar sanar da Hajiya, duk da harka ce ta aiki, wataƙila ta yi faɗa ta ce don me zai tafi bayan gashi bikinsa za a yi. Addu'arsa dai Allah ya sa kar ta yi faɗan. A ranar sai da ya je Gombe, kuma ba su tafi da wuri ba, don ko Lokojan da ya je bai dawo ba sai ƙarfe 5 na yamma. Suna zuwa Abuja suka ɗauki Aryan suka wuce. Ko da suka je Gombe, tuni ya ga shirye-shiryen sun yi nisa, domin ita Hajiya da gaske ta ɗauki lamarin ba da wasa ba, shi yasa yayi ta fargabar sanar da ita tafiyar da zai yi. Daga ƙarshe dai ya ja bakinsa yayi shiru, ya zaɓi ya sanar da ita daga baya ta waya. Sai bayan ƙarfe 9 sannan suka baro Gombe. Lokacin tuni Aryan ya jima da yin bacci a jikinsa. PA da ke gaban mota yayi magana. "Gobe in Allah ya kai mu zan aike ka Kano. Hajiya ta ce a je a kai wa yarinyar nan kuɗin menene wai ita da friend ɗinta." "To yallaɓai, Allah ya kai mu." Shiru yayi bai ƙara cewa komai ba, sai tunani fal da ya soma zagaye ilahirin ƙwaƙwalwarsa. Amarya Hanan kam tana cike da damuwa, duk da Mujahid kullum na sake bata ƙwarin gwiwar cewa aurenta ba tabbaci ba ne, don haka ta kwantar da hankalinta ta jira ta ga abinda zai faru. Duk da idan ta ji ya faɗi haka takan ji ranta yayi sanyi, amma hakan baya hana ta shiga damuwa da jin faɗuwar gaba mai tsanani a koda yaushe. Yau tunda sassafe ta ji Abba na barwa Mama sallahu wai ta faɗa mata zata yi baƙo. Ranta baƙiƙirin ta wuni tana jiran ta ga wannan baƙon da zai zo, tunda ta san dai bai wuce tsohon banzan nan ba, wato angon. Wurin misalin ƙarfe 2 na rana Nura PA ya iso. Ranta a haɗe kamar kullum ta je, bayan sun gaisa ya zaro envelope ya miƙa mata yana cewa, "Ranki ya daɗe, gashi inji yallaɓai saboda 'yan hidindimun da zaku yi ke da ƙawayenki. Sannan ya ce idan kuna buƙatar wani abu sai ki sanar da shi." Karɓa ta yi fuska a haɗe ta ce, "Ba ma buƙatar komai, kawai dai ka faɗa masa ina da buƙatar ya je asibiti ya yi gwajin cutar HIV, sai ya ba da result ɗin a kawo min." Jin abin da ta ce ya ba wa Nura PA mamaki, amma bai ce komai ba, kuma gaskiya ba zai iya faɗin wannan saƙon nata ba, don ya yi masa matuƙar nauyi. Ta yaya zai je ya faɗa wa ubangidansa haka? Don rusunawa ya yi sannan ya ce, "Ai ina ganin ranki ya daɗe, gara dai kawai ki faɗa masa da kanki, ko ta waya ne, sai.
Saboda ni ɗin ba lallai na samu ganin sa ba. Ok to, ni zan faɗa masa. Daga haka ta juya ta koma cikin gida tana ƙunƙuni. Kuɗin ne cikin envelope ɗin da ya bata, har kimanin 100,000, 'yan dubu-dubu sabbi fil. Ita ta ma yi mamakin ta yadda aka yi kuɗin ya shiga cikin envelope ɗin. A ranar Anty Saliha ta sa aka fara yi mata gyaran jiki, wanda Hanan ba wai a son ranta ba ne, amma ko ba komai dai za ta gyara mata fatarta, duk da auren ba mai yiwuwa ba ne ba. Mujahid ke ta kai ta gidan gyaran jikin, sannan ya ɗauko ta ya dawo da ita gida. Tayi tayi da shi akan ya sanar da ita plan ɗin shi, amma ya ƙi. Kullum sai dai ya ce mata kawai ta zuba ido za ta sha kallo. Ƙunshi da salon ma da ƙin yi tayi, sai da Mujahid ya lallaɓa ta shine ma ya kai ta, kuma ya jira ta har ta gama, sannan ya dawo da ita gida. Lokacin bikin ya rage saura kwana 2. Kamar yadda Nura PA ya ce mata ta faɗa da kanta, da kan nata kuwa ta faɗa, dan saƙo ta tura wa gogon nata na rubutawa tana tsaki a ranta tana cewa an ce shekarar sa wurin 9 babu mace, wai tunda matarsa ta mutu. To waye ya san abin da yake aikatawa, tunda kuɗinsa gashi a Abuja yake zaune, babu dangin iya bare na baba. Wataƙila ma a hotel yake yin gaba ɗaya weekend ɗin shi. Kai maybe ma ba zai rasa karuwar da ya ijiye ba. Zama ta iya yiwuwa Baturiya ce. Ita kaɗai take ta wannan maganganun har ta tura masa text ɗin, sannan ta ijiye wayarta. Tashi ta fita tsakar gida, inda take jiyo hayaniyar su Anty Salaha waɗanda ke ta aiki. Kamar yadda ya shirya, sai ana gobe zai tafi ƙasar Spain, sannan ya sanarwa da Hajiya. Ai kuwa ta fara faɗa tana cewa to kuma auren nasa fa, ta ya za su yarda su bashi aure a ɗaura babu ango? Hajiya, 'yar abokina ce fa yarinyar, kuma wallahi wannan tafiyar dole sai da ni za a yi ta shi yasa. Jin abin da ya ce ya sa Hajiya sakin ajiyar zuciya, sannan cikin mamaki ta furta, 'yarku Mu'azzam, 'yarku fa? To ai shikenan. Yauwa Hajjaju, a dai yi min addu'a da fatan alkhairin da aka saba. Addu'a tayi ta yi masa, sannan suka yi sallama. Katsewar wayar yayi yana murmushi a cikin ransa, kuma yana cewa addu'ar Hajiya ita ce take zame min jagora a dukkan nasarorin da nake samu cikin rayuwata. Yana ƙoƙarin tashi daga ofis kuma saƙon marar kunyar nan ya shigo kamar yadda yake kiranta, domin tuni ya raɗa mata wannan sunan. A cewarsa bata da kunya ko kaɗan. Dubawa yayi a ransa yana cewa yau kuma da me ta zo? Ina buƙatar HIV test result ɗinka before a ɗaura aure. Tsaki ya ja ya miƙe daga kan kujerar shi, yana danna ƙararrawar da ke kan teburin shi, alamar yana kiran masinjan shi, sannan cikin murya yana faɗin, wannan yarinyar baki da hankali. You are very stupid. Sai da ya bar ofis ɗin sannan ya tura mata da reply ok. Shine kaɗai abin da ya tura mata, saboda bai da lokacin ta. Shi idan ma bata sani ba, to da asuba zai bar ƙasar. Bai da lokacin zuwa yayi wani awon HIV test. Sai dai kar su bashi auren. To ma wai yarinyar nan me take nufi ne da shi sai yayi test ɗin HIV? Ko suna tsammanin shi mazinaci ne? Tsaki ya ja, daga nan bai ƙara bi ta kanta ba har ya bar ƙasar. A yau ita ce ranar da za a ɗaura auren Ibrahim Suleiman da Sa'adatu Mustapha Mai Jama'a. Ɗaurin auren da ya tara manya-manyan 'yan siyasa da masu riƙe da manya-manyan muƙamai na ƙasar Najeriya. Amarya a cike take fam, sakamakon wayar Mujahid da take ta kira bata samu ba. Duk da kusan kwana suka yi suna waya daren jiya tana ta bashi labarin wulaƙancin da minista ya yi mata. Wai ta ce yayi HIV test ya ƙi yayi. Ya ce mata kawai ok. Ita wallahi bata son shi, ita Mujahid take so, kuma kowa haushinta yake ji. Ana cewa ga arziki Allah ya kawo mata har gida, amma ta rintsa ido, arziki na binta tana gudu. Ƙarfe 11 na rana ake son a ɗaura auren. Da tuni ma an ɗaura, ana jiran waliyin ango ya ƙaraso ne, wato Alhaji Idris Kanwa, tsohon gwamnan jihar Gombe, da ma Abban London. Dama Abban London tuni ya jima da ƙarasowa shi da tawagarsa.
Zuwan waliyin ango yayi daidai da isowar Mujahid. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.